Mafi tsadan abin da Allah ya baka a rayuwa bayan imani da hankalinka da duk abin da ya shafi gudanarwar rayuwarka, lokaci. Karka yadda lokacinka ko minti ɗaya ne ya tafi a banza. Karka yadda. Idan baka iya ba, ka yi ƙoƙari ka koya. Wannan wata na Ramadan ya zama wata ne na musamman da za ka yi course na musamman game da Alƙur'ani. Game da Alƙur'ani. Ya zama wata ne na musamman da za ka yi course game da Alƙur'ani. Idan kana da aboki wadda za ku samar da tsari na karɓa ma juna Alƙur'ani, ku yi tsari. Wannan ya saurari naka, kai ma ka saurari nashi. Idan kuna da tsari na kwaikwayo ko koya na tafsirin Alƙur'ani, shikenan ku je ku samu inda za a dinga baku ko da aya ɗaɗɗaya ne don ku san ma'anonin ayoyin Ƙur'ani. Ya zam dai an dama da kai a hidimar Ƙur'ani a watan Ramadan. Yana daga cikin abin da ya kamata ka ba da muhimmanci sosai gare shi a watan Ramadan shine sallan dare. Sallan dare. Ka san wani ko asham wannan da ka gani asham, ana idar da sallan isha'i zai wuce fita ya tafi abinsa. Ka je ka same shi yana ta daddana wayansa. Malam, in Ramadan ya wuce za a sake yin asham ne? In Ramadan ya wuce za a sake yin asham ne? Waya kam ai ga ka gata. Waya kam ai ga ka gata. Kama kanka faɗa. Kama kanka faɗa. Ka kuma gano abin da zai amfane ka. Idan an fara ana so a gama da kai. Annabi ya ce duk wadda aka fara sallan da shi aka gama da shi, Allah zai rubuta mishi daren gaba ɗaya ya ƙare shi yana sallan dare ne. Karka ce to bari ka yi rabi, can an jima za ka yi rabi, a gama da kai. Idan an tashi da daddaren, in ma kana da fahimtar a ƙara a kan raka'a 11n, shikenan sai ka tashi ka yi bibbiyunka ƙari a kan wadda ka yi. Wuturi ce ba za ka maimaita ba, amma in an fara da kai ka tsaya a gama da kai, ko bacci ka je ka yi har lokacin suhur, annabi ya ce daren duka za a rubuta maka kayi. An rage ma hanya ko ba a rage ma ba? An rage ma hanya. An rage ma hanya. Idan ka bi liman kuka yi asham har kuka gama, an gama, an gama, an tashi an watse, annabi ya ce za a rubuta ma ladan daren duka kayi shi ne kana sallah. To ba shi kenan ba? Jama'a muna fahimta? Ku kiyaye. Annabi ya ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Duk wanda ya tsaya sallan dare na watan Ramadan yana mai imani kuma yana mai yi a matsayin abun da yake neman sakayya a wajen Allah, annabi ya ce an gafarta mai duk abin da ya gabata na laifuffukansa. Amin. A goman ƙarshe akan fita tahajjud ko? Idan aka zo goman ƙarshe, Nana Aisha ta ce manzon Allah yakan ɗaure gyaftonsa da kyau. Domin a cikin waɗannan daruruwan ake lalumo Lailatul Qadr. Kar ka zauna kana a'a 21, 20 kawai shirya musu duka. Dukan dai tana dai ciki, tana ciki. A haɗu kawai. Lailatul Qadr a haɗu kawai. Allah ya sa mu dace. Kar ka yi wasa da damarka. Kar ka yi wasa da damarka. Da Allah ya ba da labarin waɗansu munafukai a can, ina jin Suratul Hadid, ‘yan uwansu suna tafiya a cikin haske, sai su ce musu, Ku ɗan dakata, mu ɗan ga haske, mu ga gabanmu da haskenku. Suka ce musu, to da ba tare da ku muke a duniya ba, ba komai tare muke yi ba? Sai musu, tare muke yi, amma ku a duniya kun fitini kanku, kun fitini kanku. Wai sunuka, mutum ya je yana buga sunuka har 12n dare.
يوم يقول المنافقون
Amma
الذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم. قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا وضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب. ينادونهم ألم نكن معكم؟ قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور.
To lokacin da ake tafiya, yunadunakum, sai su kira su, unzuruna naqtabis min nurikum, su ce ku ɗan jira mu, domin sun san su. Wadda ya san wani zai ce, wane ka ɗan tsaya in biyo ka, ni ma hasken kan na ga gabana da shi. Ƙalu, su ce musu, alam nakum ma'akum? Ƙalu irji'u wara'akum faltamisu Nura, ce a kuje duniya kuma ku nemo hasken ku, mu ma ba a nan aka ba mu ba, daga duniya muka yi aiki muka samu. Sai su ce musu, alam nakum ma'akum, to a duniyan ba tare da ku muke, komai ba tare muke yi ba? Ƙalu bala, su ce haka ne, walakinnakum fatantum anfusakum, ku dai tun a duniyan kun fitini kanku, kun azazzabi kanku, wata rabbastum, kuka dinga dako ku ga irin masifar da za ta afka masu imani, wartabtum, kuka yi kokonto game da addini da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, wa garratkumul amaniyu hatta jaa amrullah, burace burace suka ruɗe ku har al'amarin Allah ya zo. Akwai abin da idan ka kalle shi game da rayuwar mutanenmu, wani abin sai ya baka mamaki. Yanzu dai ko irin waɗannan wasanni suna ci a wani gu a Najeriya, ya kamata yanzu a ce kai kana da lokacin yin sunuka? Saboda Allah, ka kalli rayuwar da mahaifinka yake ciki, ka shiga gida ka je ka ga mahaifiyarka, ka ga rayuwar da ƙannenka suke ciki. Kana da hankalin, kana da lokacin zuwa ka buga sunuka? Jama'a mun fahimta? To haka ne, jiya aka mun kes ɗin wani mai sunuka. Na ce mishi, ai in baka bari ba, shi Allah talala yake yi. Idan Allah ya shirya mutum talala, lokacin da kake da ƙarfinka a yanzu, duk wannan tsiyan zaka iya bari ka sha. Domin in ka barin, zaka iya zuwa ka je ka koyi walda, ko ka je ka koyi kafinta, ko ka samu solution ga barin wannan. To idan aka ma talala, sai a yi ta jan abin, a yi ta jan abin, sai ka je shekara 40 sai a toshe kofan sunuka. A lokacin kuma baka isa ka dawo ka koyi ɗinki ba, baka isa ka dawo ka koyi tela ba, baka isa ka koma ka shiga makaranta ba. To haka rayuwar za ta taɓarɓare. Ƙarshe kanwar ka ce wata in ta zo gida gaishe ku, ka tambaye ta 500 ko 1000 ta baka. Saboda a lokacin da ya kamata ka yi abin da ya dace, haka ne ko baka ba ne? Mutum nawa ne za a kama shi a irin wannan rikicin, kannansa ne za su haɗa kuɗi a ji a belinsa?